رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Maɗaukaki da ya haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis, 12 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 1 ga watan 6 a shekara ta 2023 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 158 a karatu da muke a littafi mai albarka, littafin Ar-Risala ta fiqhun Malikiya ta babban malami Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani, wadda dai ta fi shahara da Risala. Muna babin azumi har yanzu, za mu tashi inda ya ce wa yustahabbu lishaykh al-kabiri idza aftara an yut'ima, wal it'amu fi hadha kullihi muddun an kulli yawmin yaqdihi. Yace wa yustahabbu lishaykh al-kabiri wa kadhalika al-mar'ati al-ajuz, kenan ko? Na'am, mustahabbi ne ga mutum babba, dattijo, tsoho da ya girma sosai, ma'ana shekaru suka yi masa yawa, kuma ba zai iya azumi ba sakamakon tsufa. Hakanan mace ita ma al'ajuz, kun san ajuz haka ake cewa ko? An ce ajuz ba a ƙara ta marbuta ko? Ai na san kun san wannan. Ba a ce, ba sai ka ce al'ajuzatu ba, in ka ce al'ajuzu ya isa ya nuna cewa mace ce. An fahimta? Wannan dai na san ɗaliban ilimi duk kun san shi. Da mace wadda take ita ma tsohuwa, wanda saboda girman shekaru ba za ta iya azumi ba. Abdullahi bin Abbas, kamar yadda muka tattauna a darasin da ya gabata, akwai athar nasa da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a faɗin Allah Maɗaukaki, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ko ya ce wannan ana magana ne akan tsoho mai shekaru da yawa da kuma tsohuwa mai shekaru da yawa, waɗanda ba za su iya azumi ba. Idan suka sha ruwa, ma'ana ba su yi azumi ba, sai su ciyar, sai su ciyar. To a shi ne ai har ya ƙara da wa kadhalika al-marid wal abin nan al-murdi, al-hamil wal murdi, a darasin da muka yi da ya gabata. A wannan riwayan ne ya zo har da ƙarin haka nan mai ciki da mai shayarwa. Shi yasa har muka tattauna akan wannan asar ɗin a wancan lokaci. To wannan fassarar ita ce ta kawo maganar, duk da magana ce ta zahirin Alƙur'ani. Me ake nufi da yutiqunahu? Ay yatajashamunahu. Ma'anarsa mene? Yatajashamunahu, ma'ana suna iyawa da wahala, bi mashaqqatin shadida. Kuma mun san ka'idar shari'a, duk inda aka samu mashaqqa, me ake samu? Turfa'u. Daga an samu mashaqqa to ɗauke ta ake, saboda Allah Maɗaukaki ya gaya mana, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku wani kunci Tsanani ba a addini. Daga an shiga tsanani, kana shiga wani hali da kake yin wata ibada cikin tsanani da wahala, to an sauke maka. Ko a sauke maka gaba ɗaya, ko a sauke maka daga wannan matakin zuwa wani mataki ƙasa. Me dalilin wannan, in ba ku manta ba? Dan na san a kwanan nan mun ta tattauna wannan zancen, ko ba a wannan darasin ba ne. Asalin wannan a sunna, a hadisan manzo Allah da nake ina yawan maimaita wannan hadisin kwanan nan, hadisin Imran ibn Hussein, ko inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce masa salli qa'iman. Rike wannan a matsayin ka'ida. Yawwa, zai shiga kowanne babi na kore wahala. Ina tuna darasin Ighathatul Lahfan ne muke tattauna. Salli qa'iman fa in lam tastati' fa qa'idan, ko fa in lam tastati' fa ala jamb. Ai kun tuna wannan hadisi. Kayi sallah a tsaye, idan ba za ka iya ba kayi a zaune, in ba za ka iya ba a kishingide, ko gefen dama in yafi ma sauƙi, ko gefen. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kaga yayi rabtin abin da me istita'a. Yau za ka iya kayi kaza, to duk abin da ba za ka iya ba, kaga an samu mene? Mashakka. To tunda an samu mashakka, sai ka dawo abin da za ka iya. Ba za ka iya a tsaye ba, to ka yi a zaune. Ba za ka iya a zaune ba, ka kishin gida. Sallah dai ba ta faɗuwa saboda baka da lafiya. Dole duk yadda kake, in dai hankalinka na nan, to sallah tana nan. Ba za ka iya a tsaye ba, ka yi a zaune. Shi yasa malam mai Ahlari ai jero mana, ko har ya ƙara da maganar tsayuwa idan babu jingino, ko za ka iya tsayuwa ba tare da ka jingina da wani abu ba, to wajibinka shine ka tsaya ba tare da jingino ba. In kuwa za ka iya a tsaye tare da jingina da wani abu na kusa da kai, to kada ka sauka kai a zaune, har sai idan ba za ka iya tsayuwa da jingino ba, shine za ka yi mene? Zama. To shi ma zaman, idan ba za ka iya ba sai da jingino, sai ka yi. In ba za ka iya zaman haka ba, ba za ka tafi ka kwanta ba sai idan ba za ka iya zama da jingino ba. Ai dai ba kuma ba mun karanta wannan Ahalari, shi ma nan mun sauke shi, ko shekara nawa kenan yau? Suwa suke nan ma tukuna? Suwa suka halarci ahalarinmu? Alhaji Musa, na san kana na? A'a, wa yake zancen shekara 2? Ai yafi shekara 2. Waye kuma ya halatta? Duk ba kwana? Yawwa, an san malam Sa'idu kana. Ya kai da ma yi ba isa ce ba ka. To wannan shine ya fi shekara, ai Izziya ma shekarar mu 4 manta. Bayan Ahalari sai da muka yi Izziya, ita kanta ta ɗauki shekara. Yawwa, ba zai kasa shekara 9 ba haka. Dan shi muka fara can baya cikin fiqh dai. Na? To wannan ma kaga 2018 muka fara, amma har yanzu ba mu yi rabin sa. To amma dai saboda yana samun yayyankewa ne, da kuma shi mukan yi shi har fiye da sau ɗaya, shi wannan. To alhamdulillah. Almuhim, wannan hadisin kuna iya tuno shi da kuma wannan maganar ta Ahalari, ko? To abin da yasa na kawo ta don in tuna mana, duk wani abu da shari'a ta ɗora, idan kaga kana shan wahala wajen yinsa, to duba halin da zai cire maka wannan wahala, sai ka dawo ƙasa da wannan yanayin sai ka yi shi. An fahimta? Yawwa. Don haka kada ka ce abu kaza ka sauke wa kanka saboda baka da wahala, sai ka duba ƙarfin jikinka a lokacin rashin lafiyar, me za ka iya, to shi za ka yi. Sai ka sauka daga halin kamala ka sauko zuwa ga abin da yake ƙasa da shi. Ina jin kun gane wannan. Tayyib, to wannan wa alal ladina yutiqunahu, haka Allah madauke faɗa a Qur'ani. Abdullahi bin Abbas ya fasar abin da ake nufi waɗanda suke yin azumin da wahala. To idan tunda ko wahala ta samu, kaga me za su yi? Sai su ajiye shi. Don haka duk tsoho da shekaru suka yi masa yawa wanda ba zai iya jure yin azumi ba, to sai ya ajiye azumi. Haka in ka ga dattijo shekaru sun yawa yana cin abinci da watan Ramadan, Ba matsala, inda shi ya san ba zai iya ba. Amma in zai iya kuma ya ce ba zai iya ba, to kuma Allah ya sani. An fahimta? Yau dama wannan shi yasa ana haɗa shi da tsoron Allahnsa. Kuma Allah ya san zai iya ko ba zai iya ba. Da haka in ya tabbata ba zai iya ba, to sai ya aje azumi. To in ya aje azumi me zai yi? Kun ga nan menene hukuncin wanda ba shi da lafiya da matafiyi, wanda muka tattauna a baya? Idan mutum ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, dangane da azumin watan Ramadana, me wajibinsa? ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. To shi kun ga hukuncinsa, fa'iddatun, ai ومن كان مريضا أو على سفر, ko ana kaddara fa aftara, sai ya sha ruwa, fa'iddatun min ayyamin ukhra. In ya sha ruwa me zai yi? Ma'ana in bai azumi ba, sai ya ɗauki lissafin kwanakin da ya sha ruwa min ayyamin ukhar, ma'ana sai ya rama su. Wata irin balaga ce ta Alkur'ani. Ma'ana abin da zai wajibi a kansa shine daga bayan watan Ramadana ya wuce, kwana 5 ya sha saboda ba shi da lafiya kwana 5, to sai ya ɗauko kwana 5 ɗin nan sai ya rama su. Ai an gane wannan. To shi kuma wannan wa alal ladina yutiqunahu, da tsoho da tsohuwa da saboda girman shekaru ba za su iya azumi ba, to su kuma ba wajibin su ramuko ba, dama ai ba za su iya ba ne. Wanda ba zai iya ba gaba ɗaya, ai baka cewa ya rama. An fahimci abin? To me za su yi? Fidiyatun. Shine aka ce za su yi fidiya. Fidiyar ita ce it'amu miskin. An fahimta? Su ciyar da miskini. Ina jin an gane wannan abu. To shine yau muka zo kansa wannan matsala. To nan in kun lura, malam ya ce wa yustahabbu, wa yustahabbu. Haka kuma Malam Khalil a cikin Muktasar ya jero babban mutum mai shekaru da tsohuwa mai shekaru da ba za su iya azumi ba, sai ya sa su a cikin waɗanda yake mustahabbi ne su ciyar. Ya raba abin, akwai wanda yake mustahabbi ne su ciyar, akwai wanda yake wajibi. Wannan haka suka tafi. Amma jumhurin malamai sun tafi zuwa ga cewa wajibi ne wannan ciyarwar sai idan mutum ba shi da shi. Kun fahimci abin? Me ake nufi? Kun ga Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani cewa yi wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Haka ne? Sai malamai suka ce in an ce wa ala, ala harafin me? Ala harafi ne na wujubi. Duk inda aka ce alaika bi kaza, to wajibi ne akan ka ka aikata. Sai suka ce nan Qur'ani, a cikin lafazin Qur'ani yana yadullu alal wujub, cewa duk tsohon da ba zai iya azumi ba, to wajibinsa me? Ya ciyar da miskini a kowanne yini. Eh, kowanne yini. Haka zance mafi ƙarfi maganar wujubi ne, ba istihbabi ba. An fahimci abin? Yawwa. Idan har mutum ba zai iya azumin ba, to lallai a kowanne yini sai ya bada wannan fidiya, kamar da zamu zo zai kawo mana me ake biya. An gane abin? Kasawa dai suka yi cewa ganin cewa ba zai, tunda ba zai iya ba, yin kuma wannan din wahala ce shi ma gare shi, sai suka ce masa mustahabbi. Amma asali babu dalilin da zai sa a ce masa mustahabbi, tunda la'alla yana da abin da zai ciyar da shi. Amma gara ma da kai wannan tambayar, sun tafi dama kusan ijma'i, duk wanda kuma ba zai iya azumin ba, sannan kuma ba shi da abin da zai ci da miskinin, to ba komai kuma a kansa. Kaji sauƙi na shari'a, kuma ba abun bashi, ba zancen bashi. Lokaci da yayi, lokacin da zaka biya wannan kuma ba ka da komai, ba za ka iya ciyar da kowa ba, shikenan da azumin da ciyarwar duk sun faɗi. Saboda komai a musulunci ana haɗa shi ne da mene? Istita'a. Duba ku ga yadda shari'a take da sauƙi a al'amura.
Amma yanzu sai ka ga mutum, kaga wannan ababin wajibi ne ko? Amma akwai abubuwan da yake ba wajibi ba, sai ka ga mun ɗora wa kanmu mun wajabta. Za aka yi mutum haihuwa, abun yankan na me wajibi ne ko mustahabi? Ka yanka rago ko? Ba wajen mata ba, shari'a muke zance. A shar'ance ai mustahabbi ne ka yanka rago in Allah ya hore maka abun haihuwa. Har yadda ya zo a sunna, idan namiji ne guda biyu ko in mace ce guda ɗaya. Yawwa. To duk wannan yana haɗe da me? Da maganar iko ne. Kuma ba abun ka bashi, ba ka da shi, ranar suna ya wuce, shikenan. In daga baya ka samu ka ce kayi, wannan ba matsala ba ce. Amma kar ka ɗauki abun tashin hankali, kai ta bi kana gaya wa mutane wallahi bana ko abun yankan ma ban samu ba, kaza da kaza, ai ta roƙe-roƙe, duk ba buƙatar wannan. Ba ka da shi, to Allah ya sauke maka. To kaga wannan fa mustahabbi. To ina ga abin da yake wajibi? In wajibi an ce maka ba komai, to kar ka wahala kanka akan abin da yake hukuncinsa istihbabi. Insha Allah an fahimta. Wallahi musulunci daɗi ne da shi. Mafi yawa mu muke dabaibaye kanmu mu wahal da kanmu. Amma fa ba ƙofa nake buɗe maka ba wa kanka fatawa duk abin da kai ce ai dama musulunci sauƙi, sai ka buɗe ƙofa kawai ka ce ba za ka ba, haka ake komai ka tambaya da ka'idarsa. Mu je saboda lokaci. Yace wal it'amu, shi maganar it'ami shi zai yanzu, ya ce wal it'amu fi hadha kullihi, ciyar wannan da aka ce a ciyar, fi hadha kullihi ana nufin fi ma sabaqa min al ahkam wal qadaya allati tamma al hadithu anha. Yana magana akan abubuwan da aka tattauna a baya. In ba haka ba, ai kaga wannan ba buƙatar ya ce kullihi, ko ba gane ba, saboda ya yi ishara ne zuwa ga da wannan halin tsohon da waɗanda suka gabata. Shi ya sa ma har ya kawo lafazin me ya ce, an kulli yaumin ya ƙadihi, an kulli yaumin ya ƙadihi, daga akan kowace rana da zai rama ta, ya zai rama. To amma kaga zancen tsoho ai ba zancen ramuko. Zancen ramuko yana da alaƙa ne da me? Da wanda ba shi da lafiya ko matafiyi. Su kuma wannan abin da ke kansu ba ciyarwa ba ne, ramukon ne kawai. An fahimta? Yawwa. La'alla abin da ya sa ya kawo wannan shine maganar mai ciki da mai shayarwa da ya ambata, wanda a kansu ya ambaci maganar ciyarwa ɗin nan ko? Da yake dai ba rana ɗaya muka yi darasin ba, na ga duk ba ku iya tunowa zancen ba. Muna magana akan in kun tuna a baya, ku koma baya kaɗan. Ya ce wa idza khafatil hamilu ala ma fi batniha aftarat, sai ce wa lam tut'im wa qad qila tut'im. Kun ga ya faɗi zancen it'ami a nan ko? Yawwa. To da ya zo kan wannan tsoho sai ya ce wa yustahabbu lishaykh al-kabir idza aftara an yut'ima. Kun ga shi ma an yi zancen it'ami. Zaka buƙaci ka san yaya ciyar wannan take, ya gwargwadonta take, meye kuma abin da ake ciyarwa. To sai ya ce wal it'amu fi hadha kullihi, an gane? Sai ya ce an kulli yawmin yaqdihi, ko an muddun an kulli yawmin yaqdihi. It'amin nan da aka ambata, ciyar wannan da aka ambata, yadda take shine muddun, mudu ɗaya ne, an kulli yawmin yaqdihi, a madadin kowace rana da mutum ya sha da zai rama, mudu ɗaya. Ku ji kuma wani sauƙin shi ma, mudu ɗaya haka sai ka ɗiba cikin tafin hannunka, sai ka ɗiba na hatsi sai ka bayar ɗanye, za ka yi ba da ɗanye. Wani shine ake ce ma tamlikan, sunansa mene? Ka ba mutum ya tafi ya je ya san yadda zai da shi, shine tamlikan. Ko kuma ka yi idadin abinci a taro a zo a ci, ka kira mutum ka ɗauko abinci kintsatse sai ka miƙa masa. Kaga wannan ya ɗan fi wahala ma, tunda da kayan miya da me duk an maka miyar ma a gida da sauransu. Ko ɗumame ne ya wadatar? Eh?
Duk abinci ne, yawwa. Ko ɗumamen da ka ci, ka ce ai wani kwanan daban, sai ka ɗauko shi, sai ka nemi mabuƙaci, sai ka bashi a madadin azumin da baka yi ba. Duk yayi. Na'am? Za su iya ci taron, amma fa sharaɗinsa al-ishba, ya ƙoshi. Eh, in ko zai ƙoshi kaga sai ka bai kwanansa. Za ka iya ba da masara, za ka iya ba da shinkafa, za ka iya ba da alkama, za ka iya ba da gero, za ka iya ba da dawa. Abin duk da ake ci, tunda dai zai iya ci, sai a bashi. Ya ce mudu. Wasu malamai suna cewa nisfin sa'i, kamar da yake mazhabar Hanbaliya da Shafi'iyya. Eh, rabin sa'i. Rabin sa'i kun ga mudu biyu ke. Eh, mudu biyu. To nan ya ambaci muddun an kulli yawmin yaqdihi. Sai ce wa kadhalika yut'imu man farrata fi qada'i ramadana. To nan kuma mun zo kan wata mas'ala. Nan kun ga ya ambaci tsoho da tsohuwa da ba za su iya azumi ba, hukuncin su shine me? Ba ramuko. Me za su yi? Ciyarwa. Me za su ciyar? Mudu ɗaya a madadin kowace rana da aka sha. Haka idan dama can tun farko azumin bai yi azumi ko ɗaya ba saboda ba zai iya ba, kaga kenan kowace rana sai a ba da abin ciyarwa guda ɗaya. Sun tattauna akan ya halatta tun farkon azumin mutum ya fitar, ko sai ranar dole ta wuce. In ana zancen tsohon da ba zai iya ba, kuma tsufan nasa ya daɗe a hakan haka yake ba zai iya azumi ba, kaga babu sa ran cewa gobe halinsa zai kyau zai iya dawowa yayi, ko ba haka ba a sare, ba laifi ba ne tun farkon Ramadan ya ɗauka ya bayar. An gane? Yawwa, sai a duba abin kwana 30, mudu ɗaya ɗaya, mudu ɗaya ɗaya, mudu ɗaya ɗaya har guda 30. Kaga sa'i nawa kenan? Ka raba huɗu ko mudu kai ka ƙara huɗu, zaka ga duka duka ba yawa ne da shi ba. Ko kwano 10 ko sha wani abu ba zai kai ba. To shikenan sai mutum ya ba da shi sai ya zauna. Shari'a ta sauke masa. Kuma ba zuwa zai yi ta alfahari an sauke masa abu kaza da kaza. To ne shi wa kadhalika yut'imu man farrata fi qada'i Ramadan. To nan wata mas'ala ce. Mutumin da ya sakaci wajen rama azumin watan Ramadana da ake bin sa sai bai yi ba hatta ja dakhala alaihi Ramadanun akhar, har sai wani Ramadan din ya shigo. A kun san wannan matsalar ita ma. Eh, ana bin ka azumin watan Ramadan kwana 5 misali. To nan ba zancen tsoho ake ba ko? Ana zancen wanda ya sha ruwa da uzuri, rashin lafiya, tafiya da sauransu. To idan Ramadan ya wuce ai an ce masa mene? Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Sai yayi sakaci. Ramadan ya wuce, Shawwal ya shiga, shiru, ba ramuko. Dhulqa'da, Dhulhijja, aka shiga sabuwar shekara, Muharram ko Safar, Rabi'in al-awwal, Rabi'in al-akhir, Jumada ula, Jumada akhira, aka je Rajab, aka je Sha'ban, duk yana nan yana ta hutawarsa, bai rama ba. Har Ramadan ya zo. To in Ramadan ya zo kaga wajibinsa ya shiga ya yi azumin watan Ramadan. Ba zancen cewa yau ramuko nake a Ramadan, iya Ramadan ake. To kaga yanzu yayi sakaci har wani Ramadan din ya zo. To in ya tashi kuma daga baya zai rama wancan na baran, to zai rama. To a nan shine sai malaman nan suka ambaci cewa zai kuma ba da fidiya ta jinkirin da yayi. Zai ba da fidiya ta jinkirin da yayi. Wannan shi ne mazhabar Malikiya kamar yadda muka gani, shine mazhabar Shafi'iyya, har yanzu shine mazhabar Hanbaliya. Limam Abu Hanifa ya ce a'a, shi ya ce babu dalilin da ya wajabtawa mutum yayi wannan. Shi wancan dalilin su asar ne aka rawaito daga Ibn Abbas da Aliyu radiyallahu ta'ala anhu cewa sukan yi haka, in mutum ya daɗe bai rama ba sai ba da wata fidiya ta sakamakon laifi da yi na jinkiri.
Asar ne. Asar ko kun ga ba menene ba? Ba hadisi ne marfu'i ba. Ba hadisi ne marfu'i ba. In an ce ai kun san hadisi marfu'i, ba an dangana shi ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yana nan a hukuncin ya sunansa qaulun sahabi. To qaulun sahabi yana cikin al'adillatul mukhtalafu fiha. Haka ne? Yawwa. A dalilai, hujjoji, sources na shari'a, alkitab wa sunna wal ijma' wal qiyas. Wannan muttafaqun alaiha ko? Yawwa. Gum dai mafi yawan malamai kuma wannan shine daidai. Da Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi. To akwai kuma waɗanda yake an yi saɓani a kansu, irin su masalih al-mursala, sadd dhari'a. To daga cikin su akwai qaulin sahabi. Qaulin sahabi, shin aka kafa hujja da ra'ayin wani sahabi guda ɗaya shi ya faɗi wannan ko su biyu, ba ijma'in su ba? In ijma'i ne suka haɗu gaba ɗaya ba wanda ya saba, to wannan wajibi a bi shi, ba a saba wa ijma'in sahabbai. Amma wannan ra'ayin misali Ibn Abbas ne shi kaɗai, sauran ba su tafi zuwa ga wannan ba, za a iya kafa hujja da shi a ɗora wajibi akan mutum yayi wani abu? Malami suka suna da saɓani a nan. Zance mafi ƙarfi shine ba hujja ba ne shi kaɗai. An fahimci abin? Yawwa, ba a domin sahabi ba shi ke wajabta a yi wani abu na shari'a ba, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ke wajabta. Ai kun fahimci wannan dai ka'ida sananniya ce a gun malamai. Don haka shi yasa har malamai suka ce wannan ra'ayin na Abu Hanifa yafi cewa ba a wajabtawa mutum, tunda asalin wannan asalinsa asar ne yasa aka ɗora wannan hukuncin, to in baka yi amfani da shi ba baka da laifi. An gane wannan? Cewa babu dalilin da ya wajabta, la a Qur'ani, la a hadisi, la ijma'in sahabbai, cewa in mutum ya yi jinkiri bai rama azumin da ke kansa na watan Ramadana ba har wani Ramadan ɗin ya zo, abin da ya fi inganci shine ramukon kawai zai yi, ba sai ya haɗa da ciyar da miskini ba. Saboda dalilin da aka yi amfani da shi wajen wajabta wannan ba dalili ne babba mai ƙarfi da aka haɗu a kansa ba, ra'ayin sahabbai ne. An gane wannan? Su ma kuma ba dukansu ba, ballantana ya zama ijma'i wanda wajibi ne a bi ra'ayin sahabi ne. To qaulus sahabi kuma a gun malamai a usulul fiqh ga matsayinsa, shi kadai la yujibu hukman wala yustadallu bihi istiqlalan. An gane wannan? Shine ra'ayin da yafi inganci insha Allah. Ba kuma rena ra'ayin sahabi ba ne. Akwai inda zaka ga musamman in ka bi mazhabar al-Imam Ahmad bin Hanbal, yana duk inda aka zo saɓani wata mas'ala, bai ga aya ta Qur'ani ba, bai ga hadisi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to maimakon yi imalin hankalinsa wajen tarjihin wani abu, in ya samu ra'ayin wani sahabi sai ya ɗauka shine mazhabarsa. An gane? Yawwa. To ko da baka wajabta wannan ba, ai wannan abu ne mai kyau. To amma a ce wannan abu wajibi ne ka yi, in baka yi ba ka saba, to kuma babu dalili daga Qur'ani, babu dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan matsalar take. Shine wasu malamai suka ce a musamman dai Abu Hanifa. Amma kamar yadda na ambata mana, haka yake a mazhabar Malikiya, haka yake a Shafi'iyya da Hanbaliya. Insha Allah an fahimci zance. Har Malam Uthaymeen yana ambata akan wannan matsala, ya ce shi ma a ra'ayinsa babu dalilin da zai sa a wajabta wa mutum a wannan ciyarwa saboda jinkirin bai rama watan azumin watan Ramadan. Kaga shi malam ya fita daga mazhabar Hanbaliya, ko ya ce dalilin da aka kafa hujja da shi a nan kaulin sahabi, wa huwa la yaqwa dalilan ala ithbati hukmin shar'iyyin idza kana wahdahu mustaqillan. An fahimci abu insha Allah. Kamar da muke zance dai kullum, ita shari'an nan da sauƙinta, to amma da ka'idojinta. Haka ne ko? To ba da ka ake yi ba. Komai kar ka wajabta wa mutum sai abin da ubangijinsa ya wajabta masa. Wannan kuma ba ƙofa bace ta kare na malamai ko in sun faɗa, la'alla duk abin da kaga sun faɗa ɗin nan akwai dalilinsa baka sani ba. To shi yasa ake son dama ka san dalilin kafin kai hukunci. Kai aikin kama dama ba mujtahidi ba ne. Mai dukan mu nan muqallidai ne, ba wani mujtahidi. Kokari muke ma mu gane na waɗannan. Shi yasa kun ga waɗannan littafan na fiqhu, musamman waɗannan Wanda aka yi su a ƙasa-ƙasa, kamar da masu su suke cewa, amma mu littafan manya ne wannan, su Risala, ko ba haka ba? Za ga cewa ba a ma ambatan dalilan a ciki, kawai ce ake kaza da kaza, saboda wani abu ne da malaman mazhabar suka riga suka kwalkwale shi, an riga an tsaya akan matsaya guda ɗaya. Tsayi mu je. To sai ce man farraqa fi qada'i Ramadan hatta dakhala alaihi ramadanun akhar. Ai kun lura da me yasa ya ce ramadanun akhar? Masu nahau nake su gwani. Ka'idan nahau, Ramadan ane masa tanwini? Duk sunan da yake akan wazanin fa'alan ba a masa mene tanwini, mamnu'un min as-sarf ne ko? Amma nan tanwini ne da ake amfani da shi, ana shi ina jin shine tanwinin iwad ko? Shine tanwinin iwad wanda ake amfani da shi idan an yi kawo maganar irin wannan akhar. Za ga sunan da ba masrufi ba ne, idan ana so a bambance shi daga wani daban irinsa, to akan sa masa tanwini. Marartu bi Sibawaihi wa bi Sibawaihin akhara. Yawwa, na wuce na ga Sibawaihi, na ƙara gaba sai na ga wani Sibawaihin daban. An fahimta? Kana so ka bambance tsakanin wannan, kaga Sibawaihi asali suna ne wani iri, mamnu'un min as-sarf. To amma saboda ka kawo wannan ƙoƙarin bambancin sai ka sa masa to shine ake ce mata tanwini iwad. To shi yasa nan ya ce hatta dakhala alaihi ramadanun akhar, saboda wannan akhar da zai ambata shi yasa ya masa tanwini, amma asali babu tanwini ko a Qur'ani, shahru Ramadan alladhi, a gani? Yawwa, sai aka yi masa mabni akan fataha, wanda da masrufi ne kasra zai ɗauka, shi kuma duk sunan da yake mamnu'un min sarfi kasra ba ta shiga sa, ba ya ɗaukar tanwini. An fahimci waɗannan ai? Yawwa, kasra idan ya zo halin jarra me ake masa? Fataha ake masa. Shi yasa shahru ramadana allazi unzila fihi alquran, saboda mamnu'un min sarf. Idan da ba mamnu'un min sarf mane me zai ce? Shahru ramadanin. An fahimta? To tunda ko mamnu'i ne min sarf ba zai faɗi wannan ba. To amma nan tunda kaga an sami shi wannan tanwini saboda wannan dalili. Ku je dai ku karanta nahwu wannan nan ba gunsa ba ne. Wala siyama ala sibyani. To mu tsaya nan ko? Sai mu tashi nan ko? Babu azumi akan yara. Suka ce la wujuban wala nadban. Ba wajibi ba ne, ba mustahabbi ba. Za mu zo kansa insha Allah darasin mu na gaba. Kamar yadda yake a jerin abin da za mu bi bi idnillahi ta'ala. Muna roƙon Allah ya sare mana. Na'am.
Game da baki wanda ba za su iya azumi, to wanda ya kamata ya ciyar musu kamar ɗa, to shi ya abin yake a kansa?
Eh. Na'am. Kamar ya?
Wanda ba za su iya ba kuma kwanciya ba.
Na gane. Eh, me yawwa, ba su da ikonci shikenan. Ba wa zancen ɗansu sai yayi. Eh, su ɗin ne in suna da shi su yi, ba su da shi shikenan. Ba sai sun wajabta wa ɗansu yi musu ba. Eh, ba zakar kono ba ce. Eh, suna da shi shikenan, ba su da shi an sauke. Su ci abincinsu su huta. Sauƙi daga shari'a. Yawwa. Allah ya samu dace. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.